ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 143. Tafiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga miƙati. Wa'adi da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam na kwana 40. An ba shi kwana 30, aka ƙara mishi kwana 10 domin ya je ya karɓi Attaura. Mun yi bayani Attaura, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wadda annabawan Banu Isra'il da yawa sun yi aiki da Attaura. Kusan bayan Alƙur'ani ba wani littafi mai ƙarfi da Allah ya ba ma wani daga cikin manzanni kamar littafin Attaura da aka ba wa Annabi Musa. Allah ya kira shi shari'a, haske ga Banu Isra'il. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il alla tattakhidhu min duni wakila. Kuma wurare da yawa idan aka ambaci Alƙur'ani, to za ka ga kai tsaye kuma Allah ya ambaci Attaura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To Annabi Musa ya isa zuwa ga wa'adi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ya yi magana kai tsaye da Allah. Shi ne ma'anan wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa kai tsaye babu shamaki. Dama hanyoyi, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي علي حكيم.
Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa ma wani mutum ya yi magana da Allah ba. An yukallimahu Allah, Allah ya yi magana da shi ba, illa wahayan, sai ne ta hanyar wahayi ko ilhama. Shi ne Allah ya kintsa wa bawa abin da zai yi. Kamar yadda aka kintsa wa mahaifiyar Annabi Musa cewa in ta haife shi ta sa shi a akwati, ta sa shi a kogi har ya isa gidan Fir'auna. To wannan ilhama Allah ya mata. To Allah bayi magana da bawa kai tsaye sai dai ta hanyar ilhama, aw wahayan, illa wahayan aw min wara'i hijab, ko kuma yayi magana da shi kai tsaye amma a bayan shamaki, kamar yadda yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka kuma yi da Annabi Musa. Aw yursila rasulan, ko kuma ya aika mishi wani manzo, ma'ana a aiko mala'ika yadda ake aiko mala'ika Jibril, fa yuhiya bi iznihi ma yasha, ya mishi wahayi gwargwadon abin da Allah ya ga daman ya mishi. Jama'a, mun fahimta? To Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya samu shauki na maganar da ya yi da Allah, sai ce, "Allah, ina so in ganka, ka bani dama, arini anzur ilai." Ya ce, "Allah, ka ban dama na ganka." Allah ya ce mishi, "Lan tarani, ba zai yi ba, za ka iya karɓa ba." Yanayin da Allah zai tada mu'minai ranar alkiyama da zubin da za a musu, to Allah zai ba su dama su ga Allah. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Allah ya sa muna da rabon ganinsa. Allah ya sa muna da rabon ganinsa. To yanzu Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya farfado daga sumewar da ya yi. To ga nasihu da wa'azuzzuka da shi ma Annabi Musa Allah ya mishi. To sai Allah ya ce mishi:
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kala ya Musa, Allah ya ce mishi, "Ya Musa, inni stafaituka alan nasi bi risalati." Ya ce, "Na zaɓe ka akan mutanenka, na zaɓe ka akan Banu Isra'il, na zaɓe ka a zamaninka baki ɗaya, alan nasi, akan mutane, bi risalati, da manzanci. Ba kai kaɗai ba ne Banu Isra'il, ba kai kaɗai ba ne ka cancanta, ba kai kaɗai ba ne mutum." Allah ce, "Ka tuna yadda na zaɓe ka karankatakaf akan mutane. Bi risalati, na ce kai ne manzo. Akwai abin tunawa ko ba? Wa bi kalami." Ya ce, "Musa, ka tuna kai ne kaɗai na zaɓa ne magana da kai kai tsaye. Ba kai kaɗai ba ne a duniya, ba kai kaɗai ba ne mutumin kirki, ba kai kaɗai ba ne ka cancanta. Allah ce zaɓen ka bi risalati wa bi kalami." Shi yasa duk wanda zai dinga tuna ni'ima da Allah ya mishi, ni'ima da Allah ya mishi, wallahi yana da wahala zan butulu a wajen Allah. Kaga wannan ofis da kake zaune a ciki, watakila a familin ku kai ne ka taɓa kai wannan matakin. Watakila kana da yayu ba su kai ba, watakila kana da baffanu, kana da kawuni, yayun mahaifiyarka, ƙannen mahaifiyarka, amma wannan mataki na matsayi kai ka taɓa kaiwa a tsakaninsu. Ya kamata ka kula da su ko bai kamata ba? Ya kamata. To wani saboda yana da matsayin ɗan uwansa ne na jini, in yi mishi laifi zai ce, "To babu ruwana da kai, kar ka sake ganin ka inda nake." To zaka ce mutum kar ka sake ganin sa a inda, kar ka sake ganin sa a inda kake, ba don kana da matsayi ba? In baka da matsayi ka isa ka ce kar ka sake ganin sa? Duk ka dubi Alkur'ani, duk inda Allah ya zo mana wa'azi sai ya tunasar da mu ni'imomi da ya mana. Inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Na zaɓe ka akan mutane da manzanci na da kuma magana ta. Kai ne manzonsu kuma kai ne nake magana da kai kai tsaye. Maimakon a ce aiko da mala'ika ake gaya mishi, shi ai Allah kai tsaye ke gaya ma Annabi Musa a yi kaza ko kar, ko kuma kar a yi kaza. Akwai aya a ciki ko babu? Akwai aya. Fakhuz ma ataituka, Allah ya ce ka riƙe abin da na baka nan hannu bibbiyu na Attaura, wa kun mina shakirin, kuma ka zama a cikin masu godiya. Ka zama a cikin masu godiya. Mafi girman zaɓi da Allah zai ma bawa shine zaɓe shi a hidimar addini, domin mafi ƙimar abu a gun Allah addininsa.
Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi.
نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Wannan musulunci addini ne na Allah. To a ce a hidimar addininsa Allah ya zaɓe ka, to ya ma goma ta arziki. Duk abin da za a zaɓi mutum a rayuwa na ɗaukaka da daraja da kima bai kai a ce a hidimar addini Allah ya zaɓe shi ba. Domin babu abin da yake da kimar addini a wajen Allah. To shi yasa Allah ya ce to a riƙe da kyau kuma a yi don Allah, a yi don neman yardan Allah. Duk waɗanda Allah ya zaɓe su, duk wanda Allah ya nuna in dai zaɓi ne, to da ka samu ya zaɓe shi ne a hidimar addininsa. Suka ce idan aratta an ta'rifa maqamaka inda Allah fanzur fi ma aqamaka Allah. In kana so ka gane matsayinka a gun Allah, to ka dubi wani position Allah ya baka. Kamar mutum ne kana tafiya akan abin hawanka, sai aka nuna mai ma'aikacin gwamnati ne, amma aikinsa shi hanya yake sharewa. Sai aka ce kaga mutumin da yake sharan hanyar nan yana da matsayi, makusanci ne na shugaban kasa ko gwamna. Ai abin zai kule maka. Inda yana da wannan matsayin, ai ya kamata aikinsa ya wuce wannan. Idan mutum na da matsayi a gun Allah, to Allah sai ya bashi wani position a cikin addininsa. Sai a ce wani ladan ne, ko a ce wani liman ne, ko a ce alkur'ani yake karantaswa, ko a ce aikin alkhairi kaza yake yi. Jama'a muna fahimta? To Allah sai ya bashi matsayi a hidimar addininsa. To amma wani yadda za ka je ofis ka yi aiki a baka albashi, wani kuma sana'arsa tiket yake bayarwa in za a shiga club. Idan za a shiga gidan gala, shi tiket yake bayarwa, shi yake tantance wanda ya biya da wanda bai biya ba. Allah ya mana sutura. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah ya ce inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi annabi Adam, wa Nuhan da annabi Nuhu, wa ala Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim, wa ala Imran da iyalan Imran, alal alamin akan talikai. Kaga da ya zo sai ya ce inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi Adamu, kuɗi ko mulki ya bashi? Wa Nuhan kuma ya zaɓi annabi Nuhu. Annabi Nuhu mai mulki ne? Annabi Nuhu mai kuɗi ne? To amma in ya zo zaɓen sai ya sa shi shine lamba ɗaya a wajen fara da'awa. Annabi Nuhu shine farkon manzo a bayan ƙasa. To da Allah ya zo ya girmama shi sai ya sa shi a wannan layi. Wa ala Ibrahim da iyalan gidan Annabi Ibrahim, wa ala Imran da iyalan Imrana. Nana Maryama tana daga cikin iyalan Imrana. Shine sai Allah ita ma ya ce wa id qalatil malaikatu ya Maryamu
وإذا قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
inna Allah astafaki. Wa id qalatil malaikatu, malaika ya ce wa Nana Maryamu inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki. To Nana Maryamu kuɗi tafi kowa a garin su? Addini ne. Addini ne. Wannan kiyaye sallah akan lokaci, ana kiran sallah ka tashi, wallahi zaɓin Allah ne. Wani wallahi ya fi kowa kusa da masallacin, amma ba za a kira sallah ya tashi ya je ba. Inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya fifita ki akan matan zamanin ki baki ɗaya. To fifitawan ai ba gwalagwalai ya bata tafi sauran mata ba, addini ya bata. Jama'a muna fahimta? To aji ɗaya na zaɓe a fifita ka shine Allah ya maka arzikin addini.
Wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu.
ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa man yargabu an millati Ibrahim, Allah ce ba wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim, shine tauhidi, illa man safiha nafsa, Allah ce sai wawa. Wa laqad istafainahu fid dunya, Allah ce mun zabi Annabi Ibrahim tun a duniya. To zaɓen da aka ma Annabi Ibrahim, mulki ko kuɗi aka bashi? In dai zaɓi ne, nagartaccen zaɓi ne, to zaɓi ne na alaƙarka da Allah. In Allah na son ka, sai ya zaɓe ka, ya ƙulla alaƙa da kai.
Gaskiya ne, samu a cikin da.
Amin. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار.
أخلصناهم بخالصة ذكر الدار.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Allah ya ce wadhkur ibadana, ka tuna bayina, Ibrahima, Annabi Ibrahim, wa Ishaqa, da Annabi Ishaq, wa Yaquba, da Annabi Yaquba, ulil aidi wal absar. Allah ya ce masu naci wajen bauta ma Allah, kuma suna da basira da wayewa. Inna aqlasnahum bi khalisatin, Allah ya ce mun keɓance su da wata ɗabi'a, zikirar dar, Allah ya ce shine tuna lahira. Wa innahum indana laminal mustafain al akhyar, Allah ya ce kuma a wajen mu suna daga cikin zababbun nagartattu. To duka waɗannan wani mukami aka ba su a duniya? Zaɓi, in Allah na so ya zaɓe ka, sai ya kulla alaƙa tsakaninka da shi.
Gaskiya ne.
Ka zan mai addini, ka zan mai tsoron Allah, ka zan mai biyayya wa Allah, to babu abin da za a maka na arziki kamar wannan alaƙar. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan sai muka gadar da wannan littafi na Alqur'ani, Allah ya ce ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. A baka Alqur'ani, Allah ya ce na zaɓe ka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yadda ka haddace Alkur'ani nan arama, wani kundin tsarin mulkin Najeriya ya haddace, kuma bai haddace ko sabbi hisma rabbikal a'la ba. Duk wata aya a kundin mulkin ƙasa, duk wata aya inda ta kurɓa ya haddace, zai gaya ma section, zai gaya ma sakin layi, zai gaya ma komai, amma da ko izu ɗaya na Ƙur'ani bai haddace ba. Wanda ya haddace Ƙur'ani zaɓi ne ko ba zaɓi ba? Zaɓi.
Zaɓi ne.
Shi yasa in kana so ka yi balance, in ka haddace wannan kundin tsarin mulkin, kaga ai kana da basira, to kai ƙoƙari kuma ka zo ka haddace Qur'ani.
Gaskiya ne.
Saboda ai balance ko?
Gaskiya ne.
Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan littafi na Alqur'ani ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayin. Yanzu ai mun fahimci zaɓi ko? To idan Allah ya maka ni'ima na addini, kar ka ɗaga ido ka kalli wani abu da Allah ya bashi, wai ka je yana gaba da kai. Ya riƙe nashi, ka riƙe naka. Amma abin da Allah ya baka na addini shine mafi alkhairi akan abin da Allah zai baka akan komai. Sayyidina Umar yana cewa kunna azilla fa a'azzana Allah bil Islam. Yace da mu ba komai ba ne, muna kaskanci.
Allah sai ya ɗaga darajar mu da musulunci, sai ya ce fa idza btagaina al-izza bi ghairi al-islam adallana Allah. Matukar muka ce za mu nemi ci gaba, za mu nemi izza da ɗaukaka da daraja ba da musulunci bai ce Allah zai kaskantar da mu.
Na'am. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati. Yace na zaɓe ka akan mutane da manzanci na, na zaɓe ka kai ne manzo a cikin Banu Isra'il wa bi kalami da magana ta. Kowa in Allah zai yi magana da shi sai ya turo mala'ika ya ce a gaya mashi. Kai in zai yi magana da kai sai yi magana da kai kai tsaye. Zaɓi ne ko ba zaɓi ne?
Zaɓi.
Fakus ma a taituka. Allah ce to ka riƙe abin da muka baka da kyau. Shi yasa in kowa zai zama mutumin banza, bai kamata mai addini ko malami ya zama mutumin banza ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In kowa zai yi wasa da addini, in kowa zai yi wasa da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, to bai kamata ɗalibin ilimi ko malami shi yi wasa da addini.
Gaskiya.
Allah ce fa kusma ataituka, ka riƙe abin da muka baka, wa kun mina shakirin, kuma ka zama daga cikin masu godiya ma Allah. To sai Allah ya ce mishi
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة.
Fa kusha bi quwwa.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi, sai muka rubuta ma Annabi Musa a cikin allunan at-taura min kulli shay'in mau'izatan, wa'azi akan komai.
Na'am.
Da Allah ya tashi ba mu Annabi Musa at-taura, Allah ce sai muka rubuta ma Annabi Musa wa'azi akan komai, duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata Allah ce mun rubuta ma Annabi Musa a cikin at-taura. Wa tafsilan li kulli shay'in, mun yi mishi bayani kuma daki daki, filla filla akan hukuncin komai. Allah ce mun sa mishi a cikin attaura. Yadda ya taho da allunan attauran, don alluna aka bashi.
Na'am.
Allah ce to mun rubuta ma Annabi Musa komai. Allah sai ya ce fa kusa bi quwwa, ku riƙe littafin attaura da kyau, ku riƙe littafin attaura da kyau. Wa amur qaumaka, kuma ka umarci mutanenka, ya akhudhu bi ahsaniha, su yi riko da mafi kyan abin da ke cikin attaura, domin galibi hukunce hukuncen sukan zo akwai mai kyau akwai mafi kyau. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi.
وإن فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wa in aqabtum, Allah ya ce idan kun zo ɗaukan fansa, wani ne ya maka ba daidai ba, ya taka ka, ya fasa ma kai, ya Allah ya ce fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Allah ya ce an baka dama karama gurgurdan abin da ya maka. Sai ce wala in sabartum, amma inda za ku yi haƙuri, la huwa khairul lisabirin, shi yafi. Kaga in karama hasan, in kai haƙuri a hasan. Allah ce to ku yi riko bi a hasaniha. Idan mutum ya maka leburanci ya gama, kun yi ciniki, dama kuɗin sallamansa 20,000, sai ka ba shi 20,000, ka yi hasan. In ka ƙara mai biyar, a hasan. Allah ce to ku riƙe a hasan. Haka ne. Saboda ka zo kuɗin cefa ne dama kana ba da 3,000 ne, to sai ka bata 3,500, ka ce 500 ɗin kuma ta kashe. Kaga ka yi aiki da hasan. Fa kusha bi quwwa, ka riƙe a taura da kyau.
Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka kuma umurci mutanenka su yi riko da mafi kyau na abin da ke cikin Attaura. Sa'urikum daral fasiqin, Allah ce da sannu zan nuna muku gidajen fasikai, yadda suka bijire suka kafirce da yadda aka yi waga-waga da su, Allah ce zan nuna muku. Waɗansu malamai suka ce sa'urikum daral fasiqin, zan nuna muku makomarsu a ranar lahira. Idan kun bi, kun bi makanku, in kun kibi, kun kibi makanku. Shi Allah ka'idarsa kenan. Ko zaginsa kake yi, ya ce kirgawa da a yi sau nawa ka zage shi, amma dai da ku haɗa. Saboda ka wanda ya ga dama ya riƙe tasbihi, wanda ya ga dama ya riƙe gem, kowa abin da ya yi shi za a rubuta mishi. Za ka yi gem ne a rubuta maka yi tasbihi? Za ka yi tasbihi ne a rubuta maka yi gem? A'a, duk abin da ka zaɓa ka yi. Kullum ya amalu ala shakilati. Duk hanyar da kaga za ka bi, Allah ce ga ka gata.
Gaskiya ne.
Wani iya sana'arsa, Malam Muhammad, iya sana'arsa a rayuwa sa ne ya rabi wannan ya yanke aljihunsa, ya rabi wannan ya yanke aljihunsa, ya rabi wannan ya cire mai kuɗi aljihunsa. Wani iya sana'arsa ya faki mutane yana satan kayansu. Wata sana'ar ta yi karuwanci a bata kuɗi, in ta ɗinka zani da kuɗin karuwanci, in ta sayi gida da kuɗin karuwanci, duk abin da za ta yi da kuɗin karuwanci. Wani kuma dako yake yi, ya yi dako a bashi ya je ya yi cefane, ya yi dako a bashi ya ɗinka ma yaransa kayan sallah, ya yi dako a bashi ya je ya saya ma 'ya'yansa. To sai Allah ya ce:
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Allahu akbar. Na'am.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi. Allah ya ce kuma da sannu zan kautar da waɗanda suke girman kai da kama karya a bayan ƙasa daga fahimtar ayoyi, daga riko da ayoyi.
Allahu Akbar.
Kasan shi Allah idan alaƙar ku ta yanke da shi, to abu na farko da yake maka sai ya datse duk wata hanyar da za ka yi alaƙa da shi.
Gaskiya ne.
Haka ne. Idan alaƙar ku ta yi kyau, to duk hanyar da za ka isa zuwa ga Allah, za ka samu yardan Allah sai ya ta buɗa maka.
Gaskiya.
Shi yasa wani man sagir yadda ka ɗauki sallan azahar, wallahi haka yake kiyamun laili. Ya fi sama da shekara 20 ba ta taɓa subce mishi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wani kuma duk dare zai kai 12n dare, sama da 12n dare yana latsa wayarsa, amma wallahi ya fi shekara 5 bai taɓa tashi ya kiyamun laili ba.
Gaskiya ne.
Yana daga cikin alamar da zaka gane kun ɓata da Allah shine kaga ka fara nauyin jiki wajen ɗa'a ma Allah.
Gaskiya ne.
Irin sallah kana ji ana kira, haka dai kana laluwai laluwai da kyar zaka samu raka'a biyu ko ɗaya.
Gaskiya ne.
To kai sauri ka koma ka tuba, kai ta kuka, ya yi haƙuri ya barka ka kusance shi.
Gaskiya ne.
Za ka iya riƙe waya kai awa guda da wayar a hannunka, amma in ka ɗauki ƙur'ani kafin ka yi shafi biyu jikinka ya yi nauyi.
Wallahi gaskiya.
To wannan yana sanar da kai cewa fa alaƙar ku da shi ta fara rauni.
Gaskiya ne.
Ta fara rauni. To idan abun kuma ya fara ci gaba ya zama chronic, to alaƙa da shi ma haushi yake. Ko sallah ka ga mutum zai wuce sai baka haushi. Ina gaya maka da yawa irin ayi wa'azi, ayi kaza, ayi kaza, waɗanda ɓata musu rai yake, ba sa so.
Gaskiya ne.
To idan ka kai matakin ƙarshe na rashin rabo kuma, sai ya nesanta kama da inda za ka ji wa'azin. Nan bayan gari da kake ganin bayan gari, wani sai wata 3 a bayan gari bai fito daga cikin unguwar ba, yana nan. Duk inda zai gilma zai kiliya ne da karuwa. In zai yi kiliya, zai kiliya da dilan wiwi. In zai yi kiliya haka ne. Iya abokan da zai dinga kiliya da su, daga mai sai da wiwi sai mai sai da ƙwaya sai mai sai da suka sai karuwa. Haka shi yake rayuwa a cikinsu. Allah ka shirya da mutane. To idan alaƙar bawa da Allah ta yi kyau, sai ka ga alaƙarsa da duk abin da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah ya lazimce shi.
Na'am. Allahu Akbar.
Allah ya ce, sa'asrifu an ayati, zan bauɗar gabarin ayoyina, zan ture su gabarin ayoyina, alladhina yatakabbaruna fil ardi, wanda suke girman kai a bayan ƙasa, bi ghairil haqqi, ba da haƙƙi ba.
Gaskiya ne.
An tambayi manzo Allah menene girman kai? Sa riga mai kyau ko takalmi mai kyau ko sutura mai kyau? Yace a'a.
Na'am.
Batrul haqqi wa kamdin nas. Nabi ce girman kai shine kin gaskiya da kallon banza wa mutane.
Allahu Akbar.
A gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ne. Gaskiyar nan ko matarka za ta iya gaya maka. Abinda ta faɗan gaskiya gaskiya ne, shikenan ka karɓa gaskiya ne. Ɗanka ne ya gaya ma gaskiya gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To wani duk abin da zai yi a duniya, in dai ɗansa ne, bai sai zo ya gaya mishi baba abu kaza ba. Shi dai tsakaninsa da babansa kawai ya ce mishi ka yi ka kaza ko kuma kar ka yi kaza, amma shi bai isa ya gaya ma uban ba. Kuma duk munanan halayenka, ƴaƴanka sun fi kusa da su gano ka. In kai makaryaci ne, ƴaƴanka sun san baba makaryaci ne, domin ai suna jin hirar da kake da bakinka.
Gaskiya ne.
To wani ko matarsa ba ta isa ta gaya mishi gaskiya ba.
Wallahi haka ne.
Allah ya ce to za mu kautar da su daga ayoyinmu, daga fahimtar ayoyinmu. Alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqi, wanda suke girman kai a bayan ƙasa babu dalili, da kuma rena mutane.
Gaskiya ne.
Da kuma rena mutane. Don kafin mutum wani abu shi kenan, iya dalilin yadda muka yi ta bayanin jiya.
Haka ne.
Yawwa, shi kenan wannan zai saka walakanta shi. Annabi ya ce wannan shine girman kai. Allah ce to za mu bauɗar da su, za mu kautar da su daga ayoyinmu, karanta su, fahimtar su, ɗaukan izina daga gare su. Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, inda za su ga duk ayoyin, Allah ce ba za su yi imani ba.
Gaskiya.
Duk yadda zai ga ayar Allah, duk yadda za su ga ayar Allah, duk yadda za a yi bayani akan ayoyin Allah, la yu'minu biha. Allah ce ba za su yi imani ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila. Allah ce idan sun ga hanyar shiriya ba za su taɓa riƙanta a matsayin hanya ba. Duk hanya ta shiriya ba ta burge su. Duk hanya ta shiriya ba ta burge su. Gashi ina jin shekara 2 ne ko shekara 3 ne muka buɗe makarantar Alƙur'ani ta manya, dottawa da sauransu. Ganar makarantar a Adda'u Waddawa, har farfesosi akwai a wajen. Yanzu kusan sun doshi izu 20 na Alƙur'ani. An yi nasara ko ba a yi ba? An yi nasara. To duk irin wannan su ba zai burge su. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakhidhuhu sabila. A ce ana musabaka na Alkur'ani, ɗan jihar su ko 'yar jihar su ko local government ɗinsu su suka zo na ɗaya. Shi gwanda tim ɗinsu na ƙwallo ta ci ya fi mishi akan nasarar 'yan garinsu akan Alkur'ani. Haka ne ko ba haka? Duk 'yan ƙwallon da suke ƙasashen duniya ya riƙe sunayensu, amma bai san makaranta Alkur'anin garinsu ba, saboda ba sabkarsa ba ne kuma bata dame shi ba.
Na'am.
Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila. In yaga hanyar shari'a baya rikanta a matsayin hanya. Wa in yarau sabilal gayyi, amma in yaga hanyar halaka, yattakhidhuhu sabila, to sai ya riƙe ta hanya. Shi yasa na ɗaya daga cikin abin da za ka nace wajen roƙon Allah shine ya nuna maka gaskiya a gaskiya ya baka ikon bi. Wannan addu'a da ake ce Allahumma Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, ba karamar addu'a bace. Allah ya nuna ma gaskiya a gaskiyarta kuma ya baka ikon bi. Idan ƙarya ce ya bayyanar maka da ita a ƙaryar kuma ya baka ikon ƙaurace mata. Wani gaskiyar ne amma shi yana kallon ta baibai, wani kuma ɓarnan ne amma yana kallon ɓarnan kuma shi ne daidai. Kaga ai rayuwa taɓewa ta sauka a cikinta. Wa in yarau sabila rushd la yattakhidhuhu sabila. Idan sun ga hanyar shari'a ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. Wa in yarau sabilal gayyi, in kuma sun ga hanyar bata, yattakhidhuhu sabila, sai su riƙe ta hanya. Duk abubuwan nan da kaga ake yi, barna da yawa, barna da yawa, wani dukiyarsa yake sa ya ɗauki ɗawainiyar barna. Dukiyarsa zai sa duk wani fasadi da sauransu shi zai ɗauki nauyi. Wani kuma dila ne na wiwi, shi ya san inda zai kurɗa wiwin da za a shigo da shi garinsu mahaifarsa, shi yake shigo da wiwin. Yara su sha su yi tambe, su yi daba, su yi kalare, su yi sara suka, a sha ƙwaya, a yi komai. Wannan ƙwaya da kake gani, wani shine dilan ƙwayan a garinsu mahaifarsa, a garin a nan aka haifi uwarsa da ubansa, amma ke shi yake shigo da ƙwaya garin. Wanda ya kamata ya zage dantse sai inda ƙarfinsa ya ƙare saboda kar a shigo da wannan abun garinsu, to shi yake shigo da shi garinsu. To haka duk inda barna take, duk inda barna take, duk inda barna take, to shi yana tare da ita. Duk inda za a karfafe ta kuma a nan za a karfafe ta tare da shi. Allah ya ce zalika bi annahum kadzabu bi ayatina. Allah ya ce haka ya faru da su ne saboda sun ƙaryata ayoyinmu wa kanu anha gafilin, suka zarrafkanannu akan ayoyinmu. Ba su ba su, ba ruwansu da su, ba ruwansu da su, ba su san ana yi ba ma, ba su san ana yi ba. Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce to waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu wa liqa'il akhirati, suka ƙaryata haɗuwa da lahira, sun ƙaryata ayoyi, sun ƙaryata ranar alkiyama, habitat a'maluhum, Allah ya ce ayyukansu ya ɓaci, hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Allah ya ce ai ba abin da za a saka musu da shi sai abin da suka aikata. A tunda baka yi imani da lahira ba kuma don me yasa za a je lahira a baka wani abu? Babu. Dama baka yadda akwai lahira ba. Saboda haka ba za kuma ka ce in ka je lahira a baka wani alkhairi ba. Inda ka yi imani, ka yi aiki mai kyau, to ka yi aikin da za ka samu sakamako. To ayoyin da aka yi bayanin lahiran ka karyata, ita lahiran ka karyata, kaga ai in ka je lahira sai a ma sakamako da abin da ka aikata. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Qala ibn umma.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا
An gama fa da Fir'auna ne, yanzu an dawo sabon wani abu.
ولا تجعلني، فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Qala rabbi ighfir li wa li akhi.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
To Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana miƙati, mun ji irin wa'azuzzuka da Allah ke mishi, tunasar da shi ni'imomin da ya mishi na zaɓensa a matsayin manzo. To baya kuma ta warware. Baya ta warware. Bayan tafiyar Annabi Musa, ba ya bar ɗan uwansa Annabi Harun ba? Ya ce ya kula da su, ya tsaya a kansu. To akwai wani shaidani da ake ce mai Samiri, wani ɗan duniya ne. Da ya ga Annabi Musa bayi nan, sai ya ƙera musu wani mutum mutumin ɗan maraƙi. Sai ce musu, haza ilahukum wa ilahu Musa, wannan shine Allahn ku, shine Allahn Musa. Kawai sai suka dukufa da bautan ɗan maraƙi. Annabi Musa ya tafi karɓo Attaura, mutanensa kuma sun koma bautan ɗan maraƙi. Annabi yakan ce rahimallahu Musa. Shi yasa lokacin da aka ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salloli 50, ai ya zo zai wuce Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mishi, salloli nawa aka baka? Ya ce mishi 50. Ya ce in baka shawara? Ya ce, ka koma ka roƙi Allah ya rage maka, domin ina da da'awa experience. Ya ce na san mutane. Ya ce ina da gogewa a kan Banu Isra'il. Ya ce ka je a rage, za ka je ne ku yi ta artabu da mutane. Ya koma aka rage, ya dawo. Ya ce mishi, manzo Allah, ka koma a rage. Ba su gina wani shawarar ta yi aiki ko ba ta yi ba? Ƙarshe da aka rage, aka rage, aka rage, suka dawo biyar. Allah ya ce ku je ku yi biyar ɗin, zan dinga ba da ladan 50 ɗin. Kowace sallah da kaga mun yi guda ɗaya, Allah na ba da ladan 10 ne. Asuba da muka yi, asuba 10 za a ba mu, azahar 10, la'asar 10. Allah ya ce ai ba zan bayar kuma in rage ba, in na rage sallah ba zan rage ladan ba. Alkarimu kenan. Annabi Musa yana can, shi kenan kawai Samiri sai ya kera musu wannan ɗan maraƙi, kawai sai suka kama bautan ɗan maraƙi. Ai shine a Suratu Taha yana isa miƙati, bayan Allah ya bashi abin da ya bashi, sai ya ce mishi, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa?
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri.
فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Faraja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa.
إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم
Alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana?
حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Qala, Allah ya ce, ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Domin dama akwai mutanen da Annabi Musa ya so ya zaɓa su mishi rakiya. Ya ce yaya kai gaba ka bar mutanenka Musa? Kala sai ya ce hum ula'i ala athari. Ya ce Allah, su ma suna tafe. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Allah, na yi sauri ne saboda shauki in yi magana da kai, saboda kai da ni Allah. Kada sai ya ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, ai mun jarrabe mutanenka da wata jarrabawa kuma a bayanka, wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su, ya batar da su, ya ce ya batar da su, mutanenka sun koma bautan gunki.
Allahu Akbar.
Eh, shi yasa mai da'awa, kissar Annabi Musa da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa suna ba shi cikakkiyar gogewa. Harka ce ta dole sai da haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, dole sai da haƙuri. Faraja Musa ila qaumihi gadbana asifa. Annabi Musa kawai sai ya ɗauki allunan attauransa sai ya gida a cikin fushi da ɓacin rai. Yana zuwa ya samu ustazansa waɗansu a jikin ɗan maraƙi kawai a Makka. Kare ya kawo ya ce akwai mutane na, alam ya idukum rabbukum wa'adan hasana. Yanzu Ubangiji bai muku alkawari mai kyau ba? Yanzu Ubangiji bai muku goma ta arziki ba? Ya ce yanzu na je na karɓo Attaura, mu samu littafin da za mu tsaya a kan kafanmu, ku dawo bautan ɗan maraƙi. Alam ya idukum rabbukum wa'adan hasana afa tala alaikum al'ahd, ko jiran nawa ne ya muku tsayi? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko so kuke fushin Allah ya sauka akan ku, fa akalaftum maw'idi, kuka saba ma alƙawari na.
Gaskiya.
Ya musu magana, ya musu magana, sai ya wuce kuma gun Annabi Harun. Qala ya Harunu ma mana aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعن أفعصيت أمري؟
Qala ibna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Inni kashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترق.
Yana zuwa sai ya cakumi Annabi Harun, ya riƙe gashin kansa da gemunsa. Ya Harunu ma mana aka idra, domin ai shi ne mataimakinsa, shi ya bar mishi mutane. Ma mana aka idra aitahum dallu, me yasa lokacin da kaga sun bata an fara bautan gunki, Allah tattabi ani baka bi ni ba? Afa asaita amri, ka saba umarni na ne? Ba na ce wa asli wala tattabi sabilal mufsidin ba? Kala ya ibn umma, Annabi Harun ya ce ya cikin umma da la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si, kai haƙuri ka sake mun gemu da gashin ka. Inni kashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il. Shi ma yayi bayanin uzurorinsa. Annabi Musa sai ya wuce kan Sami. Qala fa ma katbuka ya Sami?
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Annabi Musa ya yi fama. Wa kadhalika sawwalat li nafsi. To haka fa Annabi Musa yayi kan wannan, yayi kan waɗannan. Duk wanda ya gani wani ɗan dattijo ne ce kai kana kallon waɗannan suna wannan abun, ya ce to gashi kaza kaza, gashi nan a nan za mu karanta. Annabi Haruna ya ce Allah sai da suka kusa suka shi bugun duniya ba abin da bai. Jama'a mun fahimta? Wattakaza qaumu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasadan lahu kuwar. Allah ya ce mutanen Annabi Musa bayan tafiyan sa miƙati sai suka riki wani dan maraki mai gangan jiki daga kayan adonsu, lahu kuwa, wanda yakan yi wani gurnani. Suka ce idan iska ya huro ta duburarsa ya fita ta bakinsa sai ya yi wannan kuɗin ko ya yi ƙaran ɗan maraƙi. Ya ce to kun ga ubangijin. Allah ya ce alam yarau annahu la yukallimuhum, basu lura ba baya musu magana, wala yahdihim sabila, baya shirye da su wata hanya.
Gaskiya ne.
Ai duk wanda ya kai a bauta mishi to akwai rukunin da ya kamata a lissafin ka ya cika.
Wannan gaskiya ne.
Yace abin da baya magana ba zai iya shiryar da ku ba, in wata matsala ta taso bai ce muku ga mafita ba, ga abin da za a yi, ga yadda za ku kula da 'ya'yanku, ga yadda za ku kula da al'amuranku, ba ya yi kuma ku riƙe shi abin bauta.
Gaskiya ne.
Ittakaduhu wa kanu zalimun.
Allah ce sun riƙe shi sai suka zama azzalumai. Walan ma su ƙina fi aidihim, lokacin da suka yi nadama mai tsanani akan abin da suka aikata, wa ra'au annahum qad dallu, suka tabbatar cewa abin da suka yi sun bata. Kalu, sai suka ce la illam yarhamna rabbuna, har idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna minal kasirin, suka ce za mu zama daga cikin asararru. To ina mun ji wannan episode din ma, to za a dawo wani.
Gaskiya. Allahu Akbar.
Wannan bayan Annabi Musa ya dawo ya musu fada, ya musu wa'azi, shine walan ma su kina fi aidihim, suka yi nadama, wa ra'aw annahum qad dallu, suka tabbatar abin da suka yi sun bata, bata ne. Kalu, sai suka ce la illam yarhamna rabbuna, idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna minal kasirin, za mu zama daga cikin asararru. Walamma raja'a Musa ila qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa, gadbana asifan, yana cike da bakin ciki da bacin rai. Kala, sai ya ce bi isa ma kalaftumuni min ba'di, tir da abin da kuka mai baya na bayan tafiya.
Allah.
Yace tir da abin da kuka aiwatar bayan bani nan. A ajiltum amra rabbikum, kuna masu gaggauto da al'amarin Ubangijinku ne? Ma'ana kuna ganin na yi jinkiri ne na zuwa da saƙon Ubangiji? Wa alƙal alwa, sai ya ɗauki allon attauran sai ya watsa. Wa akaza bi ra'asi akihi. Anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal kabaru kal mu'ayyana.
Allahu Akbar.
Lokacin da tun yana miƙati Allah ya ce mishi sun bata. Ba haka Allah ya gaya mishi ba? Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Ai tun a can dutsen Turu Sinin Allah ya gaya mishi Samiri ya batar da mutanenka. To amma dai yana riƙe da allon attauransa, yana zuwa da ya gansu a jikin gunkin dan maraƙin nan sai ya saki allunan attaura.
Allahu Akbar.
Sahabbai suka ce to manzo Allah, bayan Allah ya gaya mishi, annabi ya ce ai gani ya kore shi.
Gaskiya ne.
Shine laysal kabaru kal mu'ayana, ba Hausa ma suke ta ba, gani ya kori ji.
Gaskiya ne.
Idan ana neman shaida aka ce kai, ya ce na ji, kai bai ce na gani, ya ce to kai da ka gani zo.
Gaskiya ne.
Eh, suka ce ai duk naman da aka tafasa ko aka soya ko aka dafa labarin wuta ya ji, wadda aka gasa shi ya ga keke da keke. Su waɗancan ai akwai shamaki tsakaninsu da tukunya.
Gaskiya ne.
Wa alƙal arwah, Allah ya ce sai ya zubar da allon. Wa akaza bi ra'si akihi, sai ya kama gashin kan dan uwansa, ya jurruhu ilayhi, yana jawo shi. Kala ya bana umma, Annabi Harun sai ya ce ya dan uwan, ya dan umma na, ya dan cikin umma na, innal qauma stad'afuni, su mutanen Banu Isra'il sun raunanar da ni, sun rena ni, ba su ɗauke ni komai ba. Wa kadu yaqtuluna ni, sai da suka kaima sun kusa su kashe ni akan wannan bautan dan maraƙin. Fala tushmit biyal a'da, ya ce kar ka bari makiyana su mun dariya. Yana daga cikin abin da zaka roki Allah a rayuwa, wadda baya son ka, kar Allah ya nuna mishi abin da zai maka dariya. Yana daga cikin abin da ake roƙon Allah, shamatatul a'da. Wataran a ce maƙiyinka yana maka dariya. Shi yasa ka tsare duk abin da ka san za ka ba da uzuri a kansa, kimanta kai ne. In takardun motanka sun ɓaci ka ajiye ta, ran da ka samu ka yi ka ɗauka, saboda kar ka je kana ba da haƙuri ma wani kaskantacce. Kar ka je kana ba da haƙuri. Duk abin da ya kamata ka tsare mutuncinka ka tsare. Kar ka je kana walakantar da kanka a gun wani wadda bai kai ba.
Gaskiya.
Wataƙil shi kuma zai amfani da wannan ya ganka da gemu ya walakanta ka, tunda ya samu wani abu da zai fake da shi. To ka roƙi Allah ya tsare ka daga dariyan makiya. In ma mutum bayi son ka, ba abin da zai kalla ya ma dariya, sai dai ya kalla ya ji haushi.
Gaskiya ne.
Ya ce ma ɗan uwansa Annabi Musa, fa la tushmit biyal a'ada wa la taj'alni ma'al qaumi zalimin, kar ka sanya ni tare da waɗannan mutane azzalumai. Ma'ana kar ka haɗa laifina da laifinsu, na yi iya ƙoƙari na, sannan abun ne ya fi ƙarfi na.
Qala rabbi, yace ya Ubangiji, inji Annabi Musa, ikfirli wa li akhi, Allah ka gafarta mun da ɗan uwana Harun, wa adkhilna fi rahmatika, Allah ka shigar da mu cikin rahamanka, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Kun je da ta kaya a maganar Samiri ko? To mu kwana nan, sai gobe insha Allah sai mu dora.